Masu kallon mu da kuma sauran mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na sharhin jaridun mako na ɗaya a cikin wannan sabon shekara ta shekara 2024, inda za mu soma muku da jaridar La Roue de l'Histoire, inda ta rubuta ta taɓo batun cewa shekarar 2024 farkon ci gaban tattaunawa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato CEDEAO. Jaridar ta ƙara rubutawa a babban shafinta, hukumomin riƙon ƙwarya sun jefa batun tattaunawa a cikin lilo. Jaridar ta ce batun tattaunawa da mai shiga tsakani na ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, da kuma ƙasar ta Nijar ya sha ruwa, inda dai aka kai shi har zuwa ranar 25 ga watan Janairun da muke ciki. Wannan kuma wata buƙata ce da ta fito daga firaministan riƙon ƙwarya, watan Ali Muhammad Zeine. Hakan dai ya biyo bayan ci gaban shirye-shiryen babban taron nan na ƙasa wanda shugaban ƙasa ya ayyana a ranar 19 ga watan Ogustin da ya gabata, inda ya yi jawabinsa zuwa ga 'yan ƙasa. Da suke dai shi Lamine Ali Zeine shine shugaban shirye-shiryen wannan babban taron. Hakan yasa aka nemi tsage wannan tattaunawa tsakanin ƙasar da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, in ji jaridar ta La Roue de l'Histoire. Jaridar ta ce don haka firaminista ya bayar da sati 2 na ganin cewa an dawo domin tattaunawa da ƙungiyar ƙasashen Afirka, watan CEDEAO, an ji jaridar ta La Roue de l'Histoire. A nata ɓangare ita kuma jaridar Le Sahel rubutawa ta yi a ɗan takaitaccen shahinta, inda ta taɓo batun tattaunawa da mai martaba Sarkin Junju Muhammadu Bashir Haruna Hambali ya yi, inda ya bayyana cewa talakawan Nijar ne kawai suka da izinin ba da lokacin da ya kamata majalisar sojoji domin ceton ƙasa su yi bisa kai ga wa'adin riƙon ƙwarya, ba ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ba, wato CEDEAO. Hakan ya biyo ne bayan wata tattaunawa da yi da jaridar ta Le Sahel. Ita kuma jaridar L'Actualité batun kasafin kuɗi ta taɓo, inda jaridar ta ce a cikin tsarin ci gaban ƙasa wanda Birgidiyar Janar Abdulrahman Tchiani ya rattaba wa hannu, wannan dai wanda ya tashi kimanin miliyar 2,653 da miliyan 440 da jika 645 dala 100 da dala 70, in ji jaridar ta L'Actualité. A ɓangaren kashe-kashen a cikin ma'aikatan gwamnati, za su ribanci da kashi 59 bisa ɗari, wanda zai kai kimanin miliyan 2,476.96. Jaridar ta ƙara da cewa an samu ci gaba a ɓangaren ma'aikatan gwamnati da dama, inda aka samu kimanin ƙarin miliyar 17.97 na shekarar 2023 zuwa miliyar 30.32 na shekarar 2024, abinda zai bayar da damar ƙara ma'aikatu a cikin ma'aikatan gwamnati, musamman ma a ɓangaren sha'anin makarantun boko da kuma kiwon lafiya, in ji jaridar ta L'Actualité. Ita kuma a nata ɓangaren jaridar L'Enquêteur batun kasafin kuɗin da ta sake taɓowa, inda ta bayyana cewa idan ana son a daidaita da kuma tara kuɗaɗe, to a mayar da hankali bisa ga abin da shafi kasuwancin ɗanyen man fetur. Jaridar ta ce ƙasar Nijar ta kasance cikin wani sabon tsarin tsalon kokowa wajen kasuwancin ɗanyen man fetur. Shi dai wannan kasuwancin na ɗanyen man fetur da ya haɗa kamfanin Tonoma na Agadem da kuma gaɓar ruwa na Some da ke ƙasar Benin, za a soma aikin ne a cikin watanni 3 na wannan sabuwar shekara ta 2024, wanda zai kawo wa ƙasar ta Nijar kuɗaɗen shiga da yawa da ake kiyasta cewa zai kai kimanin miliyan 300 zuwa 500 na dola, in shi jaridar ta L'Enquêteur. Sai kuma a nata ɓangare jaridar Le Canard en Furie batun hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta taɓo, watan Kwaldef, inda ta taɓo batun cewa tsabtace dukiyar al'umma, Kwaldef a fadar shugaban ƙasa. Jaridar ta ce bayan karɓar rantsuwar kama aiki, mambobin hukumar nan wadda ke kula da cin hanci da rashawa, watan Kwaldef, sun soma kai hari a fadar shugaban ƙasa, inda suka bankaɗo wasu badakalu da dama, musamman ma na bisa kai ga abin da ya shafi gurin gyare-gyaren motocin gwamnati da ke fadar ta shugaban ƙasa. Tsohon daraktan gurin gyaran motocin na fadar shugaban ƙasa, wato Saidu Madugu, ya tsinci kanshi a ofishin 'yan sanda masu fararen kaya domin ya bayar da amsa tambayoyin da aka yi mishi bisa ga abin da ya shafi wasu motoci na gwamnati, in ji jaridar ta Canard en Furie. Jaridar ta ce tsakanin shekarar 2011 zuwa shekarar 2023 motoci da dama ne na gwamnati aka yi awon gaba da su, musamman ma a cikin waɗanda aka yi oda a fadar ta shugaban ƙasa tsawon shekaru. Bayan nan kuma hukumar da ke kula da cin hanci da rashawa, wato Kwaldef, ta sake kai ziyara a gurin sayar da motoci na Ibu Karage, shi ma dai wanda ya sha shagalinsa tun daga shekarar 2016 zuwa shekarar 2021, in ji jaridar ta Canard en Furie. A nan ita kuma jaridar Le Colosseum ta taɓo batun haɗin kan ƙasashen Sahel, watan AES, inda ta ce haɗin kan ƙasashen Sahel, watan AES, ana shirya wani babban al'amari a Yamai. Jaridar ta ce abin da ya fi damuwa da kuma ɗaukar hankalin wasu ƙungiyoyi da kuma wasu ƙasashe, wanda kuma ke hana su samun bacci, shine dai batun ƙasashen da na Sahel wanda ake cema AES, inda ake bayyana cewa za su fito da kuɗi nasu na kansu, abinda dai ya kasance wani ta da zaune tsaye ga wasu ƙungiyoyi kamar ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma masu aiki da sefa, watan UEMOA, da kuma BCEAO, da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, da kuma uwa uba Ubangijiyarsu, watan ƙasar Faransa, in ji jaridar ta L'Eclosion. Shi dai duka wannan al'amari dai bai wani abu ne ba, shine dai batun fitar da sabon kuɗaɗen na bai ɗaya, wanda wannan zance shine ya zama musu wani kaɗan garan bakin tulu, in ji jaridar ta Eclosion. Jaridar ta Eclosion ta sake ruwaito a shafinta batun wani kamfanin sarrafa a rake da gwamnati ta rattaba ma hannu a wajen taron shawararsu na ministoci, in ji jaridar ta Eclosion. Jaridar ta ce ko dai ba komai, ɗaruruwan matasa ne za su rabu da zaman banza, musamman ma idan aka soma wannan aiki na tace a rake zuwa sukari wanda zai gudana a garin Junju, inda can ne kamfanin yake, in ji jaridar ta L'Eclosion. Sai kuma a nata ɓangare, jaridar Le Sahel Dimanche ta ruwaito wani ɗan ƙasa, Salifu Buda, da bar kyautar motocin ɗaukar mara lafiya guda biyu da kuma gadaje guda 60 a asibiti guda uku a cikin yankin Matankari. Jaridar ta ce wannan yana nuna ɗan ƙasanci ne da Alhaji Salifu Buda ya yi na bayar da taimako na motoci da kuma gadaje da kuɗin sa kai kimanin miliyan 70 ga waɗannan likitocin na garin Matankari. Abu ne dai da ya kamata kowane ɗan ƙasa ya yi koyi da shi, yanzu jaridar ta Eclosion. Salifu Buda, ɗan asalin garin Bagaji a cikin jihar Dogon Dutse, ya bayar da wannan taimako ne ga asibitoci guda uku da ke cikin gundumar Matankari. Akwai asibitin Angwal Kodai da kuma Mai Bizozo da suka samu kowane mota ɗaya da kuma gadaje guda 20, in ji jaridar ta Le Sahel Dimanche. Jaridar ta ƙara da cewa ministan kiwon lafiya ne, watan Manjo Kanal Garba Hakim, ya jagoranci bikin karɓar waɗannan taimakon, inda ya shinshina wa Sadauki Alhaji Salihu Buda, kuma ya yi mika kiran shiga 'yan ƙasa da su koyi da Alhaji Salihu Budan a cikin irin wannan kira na kishin ƙasa da kuma ɗan ƙasanci, in ji jaridar ta Le Sahel Dimanche. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka anan muka zo ƙarshen sharhin jaridar namu na wannan mako. A madadin dukkanin abokanan aiki nake ce muku kuma salam, a huta lahiya.